Ta ɓangaren ma'ana da abin da ta ƙunsa. Cewa muna ganin kalmar malik ta fi ƙunsa kuma ta fi ma'ana akan a ce kalmar malik. Wadhalika, me yasa muka faɗa haka? Wadhalika min khilali muraja'ati mawarid isti'mali kalimati malik wa maddatiha fil Qur'anil Karim. Wannan kuma mun kai ga wannan ra'ayin ne, in ji shi, ta hanyar muraja'an wuraren da aka yi amfani da kalmar malik a cikin Alkur'ani mai daraja. Muka istiqra'in kalmar malik a cikin Alkur'ani mai daraja, muka yi tafsirin Alkur'ani da Alkur'ani, ko ba lura ba? Faqad tarahat ayatul karimatul mutadamminatu laha qadiyatan aqaidiyatan muhimmatan. Domin dukkan ayoyi masu daraja waɗanda suka ƙunshi kalmar malik, yake cewa, ba lura ba, dalilin shi yana cewa in muka goma Alkur'ani za mu ga cewa dukkan ayoyin Alkur'ani waɗanda suka yi ƙunshi kalmar malik to sun bijiro da wani al'amari na aƙida mai muhimmancin gasken gaske. Za mu ambaci wannan al'amarin. Dukkan ayoyi da awashi kenan yanzu, ko ba lura ba, dukkan ayoyi waɗanda suka ƙunshi kalmar malik a cikin Alkur'ani sun bijiro da wata mas'ala, wani al'amari na aƙida mai muhimmanci, ta ta'allaku bil amri wal qararil ilahi. Wannan al'amari din wanda yake da dangantaka, al'amari na aƙida mai muhimmanci wanda yake da dangantaka da umarni da kuma ɗaukan mataki na Allah subhanahu wa ta'ala, qarar, ɗaukan mataki na Allah subhanahu wa ta'ala, alhakimi wal musaitir, wanda yake shine hakimi, shine wanda ya salladu, wal amiri wan nahi, wanda yake shine mai umarni, shine mai hani, alladhi yafsilu fi kulli alqadaya, wanda yake shine yake rarrabewa, yake yin hukunci, yake alƙalanci a dukkan al'amura gabaki ɗaya, wa fi kulli anin wa makan, kuma a kowane bigire, a kowane zamani, wanda daga cikinsu har da ranar alkiyama da mahshar, wanda yake shi bigire ne matattara din, wa fi yawmil qiyamati bi shaklin khas, wanda kuma shine yake yin wannan sayfara din a ranar alkiyama musamman. Cewa duk inda kalmar malik ta zo a cikin Alkur'ani, yake cewa, kaga inda suke bincike, ko ba lura ba, cewa duk inda kalmar malik ta zo a cikin Alkur'ani za a ga akwai wata mas'ala ta aqida mai muhimmancin gaske gaske wadda ta bijiro da shi, mas'ala ɗin hukunci da ɗaukan mataki da umarni da hani da sulta da sultana cikakka kammalalla daga janibin Allah subhanahu wa ta'ala a kowane bigire, a kowane zamani, musamman a bigire da zamanin kiyama. Misalai, kala ta'ala, Allah yana cewa a ayan da muka karanta a zaman da ya wuce, yana cewa limanil mulkul yawm lillahil wahidil qahhar. Ga wane ne sarauta take a yau? Sai ya ba kanshi ansa da kanshi shi Allah azza wa jal, ya ce ga Allah ne guda ɗaya mai rinjaye. Ko ba lura ba, wannan ayan tana buƙatar sharhi mai yawan gasken gaske, wanda ba za mu sharhinta ba insha Allah sai mun zo muna bayanin ibada kamar yadda nake bari. Me yasa aka ɗamfara, me yasa aka siffata ɗayantuwan Allah da qahhar? Ko ba lura ba, a can wurin insha Allah za mu yi bayani kamar yadda malaman tauhidi suke faɗi. Za mu yi bayanin cewa abin da yasa aka ce Allah subhanahu wata'ala kasantuwar shi ɗaya, kasantuwa ce wadda ta siffatu, ɗayantuwa ce wadda ta siffatu da qahhar, shine saboda Allah subhanahu wata'ala ɗayantuwan shi ba ɗayantuwa ce adadiyya ba ta adadi wadda za ta iya karɓan ya zama akwai na biyu tare da shi. Sharhin wannan Allah ya dasi a can wurin. Wato ko da akwai na biyun ko ba na biyun, ba shi muke magana akai yanzu ba. Cewa wahdaniya, lokacin da muka ce Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗaya ne, me muke nufi da ɗaya? Muna nufin ɗaya ta adadi da ma'anan cewa zai yiwu a samu biyu, a samu uku, a samu huɗu, ko wace irin ɗaya muke nufi?
In Allah da lokacin za mu zo mu ce ibada ga Allah ba ta karɓan shirka. Ko qul innama ana basharun yuha ilayya annama ilahukum ilahun kam wahidun. Faman kana yarju liqa'a falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Ko ba lura ba cewa me yasa Allah ya zama wahid din, Allah ya zama qahhar? Ko ba lura ba? Ya zama qahhar ne saboda ya riga ya rinjaye akan kowa da komi, ta yadda yake mustahil mustahil ya zama bayan wahid din Allah ya zama akwai na biyu. Ala kulli hal, muka zo wurin za mu bayanin wannan, ko ba lura ba? Yana cewa limanil mulkul yau, a yau mulki nawa ne ne? Sai ce lillah, ga Allah ne mulki yake a yau. Lillahi alwahid, wanda yake shine ɗaya, alqahar, wanda yake shine wanda ya ba qahir ba, qahar mai yawan rinjaye, kasigan fa'al. Aya ta farko kenan, cewa wahid din Allah wahada ce, wahda ce ba adadiyya ba, wahda ce haqqa haqiqiyya, kamar yadda malaman fanni suke mata islahi. Za mu bayani me muke nufi da haqqa haqiqiyya ko kuma wahda adadiyya, domin ɗaya daga cikin muhimman siffofin adadi shine iyaka. Kun gane abin da muke so mu ce? Ɗaya daga cikin mafi muhimmanci daga cikin siffofin adadi shine me? Shine haddi. Shine haddi. Ka karanta huduban Imam Ali alaihi salam ta farko. Siffar adadi ita ce me? Ita ce haddi, ita ce iyaka. To Allah yana karɓar iyaka? Ko ba lura ba? Shi yasa ya zama qahhar, domin tare da Allah babu noban thani ko thalith ko rabi' alu majarra, ba zai yiwu ba. Ɗaya kenan, aya ɗaya kenan. Wata aya tana cewa lillahi mulku samawati wal ard. Mulkin sammai da ƙasa nawa ne ne? Na Allah shi kadai, na Allah ne shi kadai. Mulk, kalmar mulk muke tarkizi akai. Qawluhu al-haq, Allah yake cewa wani alqur'ani, walahul mulku yawma yunfakhu fi sur. Maganar shi ita ce al-haqqu, ba qawluhu haqqun ba fa. Bambanci tsakanin ka ce qawluhu haqqun da ka ce qawluhu al-haqqu. In ka ce qawluhu haqqun, kana tabbatar da labari ne akan mubtada wanda ke shine qaul, wato qawluhu thabitun, faɗin Allah tabbatacce ne, daban ne. Ba haka Allah ta'ala ya ce ba, cewa ya qawluhu haqqun ba, wato yana baka labarin siffan qaul din shi, ba haka yake nufi ba. Qawluhu alhaqqu, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala shine gaskiyar, ba wani ba haq sai me? Sai qaul din Allah azza wa jalla.
Salawat.
Qawluhu alhaqqu, yayi ta'rifin haqq ko ba lura ba? Qawluhu alhaqqu, alwaznu yawma idhin haqqun, ko alwaznu yawma idhin alhaqqu, wanne ne alhaqqu? Alwaznu yawma idhin haqqun ya ce, ko alwaznu yawma idhin alhaqqu? Irin haka ne a nan wurin. Qawluhu haqqun ya ce? Abadan, abadan, abadan. Qawluhu alhaq, alhaq. Walahul mulku yawma yunfakhu fi sur, kuma mulki nashi ne ran da ake busa a cikin ƙaho. Yaushe kenan? Kuma me? Kuma mulki nashi ne, shine sarki a rannan, ko ba lura ba? Kuma mulki nashi ne ran da ake busa a cikin ƙaho, ran da za a yi busa a cikin ƙaho. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin liman? Lillah, lillah. Ran da wata rai ba ta mallaka komi ga wata rai, al'amari a rannan, al'amur, ko ba lura ba? Dukkan amur a rannan nawa ne ne? Na Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Wal amru yawma idhin lillah. Wani wuri Allah ta'ala yana cewa wa lam yakul lahu sharikun fil mulk. Ko ba lura ba? Kuma baya da abin tarayya, baya da abokin tarayya a cikin mulki. Sannan wani wuri Allah ta'ala yana cewa al-mulku yawma idhin lillahi yahkumu bainahum. Sarauta a ranar ta wace ce? Ta Allah ce. Yana yin hukunci ko kuma zai yi hukunci a tsakaninsu. Kenan akwai wata mas'ala ta aqida mai muhimmancin gasken gaske wadda ake bayanin ta duk inda ayan kalmar mulk ta zo a cikin Alkur'ani. Wace ce wannan mas'ala din? Fal qarar wal irada al mutahakkima fi samawati wal ard. Kenan ashe ɗaukan mataki, yanke hukunci da kuma iradan da take tafiyar da sammai da ƙasa, kace tadbir, kace rububiyya. Ko ba lura ba? Wallati biyadiha idaratu hadha al-kawn, wadda a ƙarƙashin a hannun wannan irada ɗin ce tafiyar da duk wannan kaun ɗin yake, wacce khadul qarar fihi, da kuma ɗaukar mataki a cikin shi, wal faslu fi kulli shay'in, da kuma yanke hukunci da alƙalanci a cikin dukkan komi, wal amru wan nahyu fi yawmil qiyama, da kuma umarni da hanya ranar alkiyama. Dukkan wayannan suna hannun wane ne? Kullu hadhihi al-umur, dukkan waɗannan ababe ga baki ɗayan su lillahi tabaraka wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ne, la sharika lahu, baya da abokin tarayya a ciki, kama ya tawahhamul mushrikun, kama yanda masu shirka suke tawahhumi, suke tsammani cewa akwai waɗanda suke taimakon Allah a cikin waɗannan ababe. Tadbir ga baki ɗaya da hukunci da umarni da hani da idara da irada, wanda suke tafiyar da wannan kawun ɗin gabaki ɗaya da kuma musamman ranar alkiyama, duka suna hannun wane ne? Suna hannun Allah subhanahu wa ta'ala ne. Saboda haka mulkin sammai da ƙasa, wanda ke dominion ɗin heavens da earth, ko ba lura ba, mulkin sammai da ƙasa na wane ne? Na Allah ne. Wannan hakika ce ake bayani a cikin dukkan ayoyi waɗanda suka zo suka ƙunshi kalmar mulk. Tare da la'akari da cewa ana magana ne akan ranar alkiyama, ita wannan ayan da muke bincike akan ta suratul Hamd, ya fi dacewa ya zama Malik kenan ko ya fi dacewa ya zama Malik? Malik ko Malik? Ya fi dacewa ya zama Malik. Ya zama ana jingina mulki ne, tana magana akan mulki ne, ba tana magana akan mallaka ba. Sai tara da sulta da haimana da salladuwa da magana ɗaya, babu wadda Allahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi. Allah shine yake yin hukunci, babu wanda yake ta'qibi a hukuncin Allah azza wa jalla, babu abadan. Cewa dukkan komai yana hannun wane ne? Yana hannun Allah, shine al-wahid al-qahhar, guda ɗaya wanda yake yayin rinjaye. Wa qawluhu ta'ala, to faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake ta malik, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, wanda wasu malamai suka yi amfani da wannan ayan suka ce sun zaɓi malik saboda mallaka na iya yalwa hatta ƙunshi sarauta. To ita wannan ayar alladhi yuzkaru kamurajjihin, wannan faɗin na Allah wanda ake amfani da shi wani lokaci kamar a matsayin abin da ake yin amfani da shi a rinjayar liqira'ati malik, a wurin karanta ayan da maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, fihi dilalatul aksi fil waqi'. To a haƙiƙa ma'anarta daban ce da wanda suke akasin abin da suka tsammata ne. Ba lura ba? Ma'anar ayan akasin abin da suke tsammani ne a haƙiƙa. Me muke nufi? In ji Said Hakim, iz domin dalilin kenan cewa ma'anan opposite ma'ana suka fahimta, ko ba lura ba? Iz domin inna hadhihi al-aya, wannan ayan, qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair, ko ba lura ba? Innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan ayan fi sadadi bayani anna malikal qarar al-hakim ala kulli al-qararat wal amri wan nahy. Ayan ta zo tana so ta bayanin cewa wanda ya mallaki ɗaukan mataki, maganar ƙarshe, Wadda take zama ta yi hukunci akan dukkan sauran maganganu da hukunce-hukunce da dukkan sauran umarni da hani. Alhakima ala kullil awamir wan nawahi wal irada, wanda yake yin hukunci akan dukkan umarni da hani, wal irada al mutlaqa, da kuma irada sakakka, alhakima ala kullil iradat, wanda take hukunci akan dukkan tattalin akan dukkan sauran iradoci. Huwa Allah tabaraka wa ta'ala, shine Allah azza wa jalla. Kun gane abin da yake so ya ce? Cewa ita wannan ayan qul illahumma malikal mulk, kace ya Allah mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana ba da mulki ga wanda ka so, ka sance mulki daga wanda ka so. Billahi alaika, hakika mai ayin take so ta ce, tana so ne ta ce wanda yake da ikon ya ɗauki mataki a cikin kaun ɗin nan gabaki ɗaya shine wa? Shine Allah, shi ya mallaki wannan hakkin. Ba kamar yadda suka fahimta ba su ko ba lura ba, cewa abin da ya take nufi shine mudabbir da Hakim da ila mutlaki a cikin dukkan wannan kaunin gabaki da ma abin da yake bayan wannan kaunin a nash'atul akhirah, shine wa? Shine Allah subhanahu wa ta'ala, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa Allah Tabaraka wa ta'ala, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-amru alladhi yunasibu sigata mulk huna la malik, wanda wannan kuma shi ya dace da siga din mulk a nan wurin a wannan ayan ta ham, ba siga din malik ba. Wa qawluhu ta'ala, kuma inda Allah subhanahu wa ta'ala ya qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ka gani? Cewa ka ce masu ni ban mallaki amfani ko cutarwa ga kaina ba sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka ce masu ban mallaki amfani ko cutarwa ga kaina ba sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Me wanne yake nufi? Cewa da ni da abin da nake aikata da abin da nake dabbara, samuwa ta ga baki ɗaya mallakin wace ce? Waye ki tana hannun wane ne? Tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da yake nufi kenan, cewa shi ke dabbara komai a cikin wannan kaun din, duk da yake bai san ce mana zaɓi ba. Wannan ba shine bahasin da muke ba yanzu, ko ba lura ba. Yadullu ala anna al-insan, wannan ayan qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, yadullu ala, tana nuni ne zuwa ga cewa annal insan, cewa dan adam a matsayin shi na dan adam, la yamliku shay'an bi shiklin mutlaq, bai mallaki komai ba a sake, ba tare da izini ba, ba tare da jingina ga asalin sama ba wanda yake shine Allah subhanahu wataala. Sawa'un kana zalika shay'u li naf'ihi aw li darrihi, duk ɗaya ne wannan abun zai amfane shi ne ko zai cutar da shi ne, bai mallaki komai ba, baya mallaka, bai mallaki komai ba. Ko ba lura ba cewa komai yana hannun wane ne? Yana hannun Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai ya zama malik a nan wurin shi ya fi dacewa akan a ce malik. Wa min khilali hadhihi al-ayat wa amsalha, to ta hanyar albarkacin waɗannan ayoyin da kuma waɗanda suka kama da su a cikin Alkur'ani, ya tabayyanu anna hadhihi al-qadiyya al-aqaidiyya, za ta bayyana kenan akan cewa wannan al'amari na aqida din wanda yake cewa komi da komi yana hannun Allah ne, al-matruha bi suratin mutakarrira fil Qur'ani al-Karim, wanda an ta maimaita shi a cikin Alkur'ani mai daraja, wallati tata'allaqu bil amri wal qarar al-ilahi, wanda kuma suna da dangantaka da umarni al'amari da kuma ɗaukan mataki daga janibin Allah subhanahu wa ta'ala, tatanasabu haythu waradat ma'a sigati milk ko ma'a sigati mulk allati yuradu biha man yamliku al-amra wan nahya akthar mimma tatanasabu ma'a sigati malik. Ta fi dacewa da sigan malik fiye da sigan malik. A taƙaice kenan abin da yake so ya ce. Amma daga ƙarshe sai ya zo ya ɗan faɗi wani abu daban, ya ɗan ba da dama ga waɗanda suka tafi akan malik ma, illa an yuqal, sai fa in za a ce wallahu a'lam, kuma Allah shi yafi, wallahu alim, kuma Allah shi ne masani. Sai fa in za a ce, wato ni kaina sai da Bakir al-Hakim na fi da malik akan malik saboda waɗannan dalilan. Sai fa in a ce, me ko ba lura ba, sai fa in za a ce wallahul alim, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi yafi, shine masani. Sai fa a ce innal milka ko kuma innal mulka yarji'u fi haqiqatihi ila al malikiyyati al mutlaqa. Sai fa in za a canza Ko za a ƙara sharhi a ce sarauta a haƙiƙaninta tana komawa ne zuwa ga mallaka. Sai fa in muka ce haka, in muka ce ita kanta sarauta makomarta tana komawa ne a haƙiƙanin al'amarinta ya zuwa ga me? Ya zuwa ga mallaka. Wa inna hadha huwa alladhi yuridu an yushiru ilayhi alquran huna, kuma wannan shine abin da alqur'ani yake so ya nuni ya zuwa gare shi a nan a ita wannan ayan ta alhamd. To sai fa in aka ce haka sai mu ce eh mun karɓa. Wato mu wace da mu sai Bakar al-Hakim cewa an muka ce shi mulkin akan kanshi hakikanin shi ita ce mallaka, sai mu ce to mun karɓa. Idan mulki hakikanin shi ita ce mallaka, domin yadda da kira'an Malik ko ba lura ba. Haka mutane suna da tambayoyi, saboda haka bari mu tsaya har su tambaya da wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na'am. Wa alaikum assalam.
Kamar yadda ya gangaro a siyakin kira'ar Hafs. Tare da karanta Qur'ani da Hafs zai karanta Malik Maimakon Malik.
Haka.
To kamar misali wanda yake ganin cewa shi ya rinjayar da Malik akan Malik. Misali kamar yadda ya zo a cikin karatu, shi ma yana da wannan ra'ayin rinjayar da Malik akan Malik. To kenan zai iya ɗabbaka Malik ɗin akan kira'ar Hafs, duk da yake kuma ba haka ya gangaro misali.
Eh, za ka iya karantawa, mutum zai iya, saboda dalilin da muka ce akwai wanda ya rawaito akan cewa ya ji Imam As-Sadiq alaihi salam fiye da adadin yadda zai ma iya kirgawa yana karanta Maliki Yawmiddin. Sau kowace daga cikin rayuwar guda biyu sun inganta, za ka iya cewa Malik, za ka iya cewa Malik in ka so. Na'am. Wa alaikum salam.
Ce malam, Malik ɗin da aka ce yana keɓanta da zamani, ko ina ne yake keɓanta ko ba dai dole ba ne ya zama ya keɓanta da zamani, saboda na ga Malikin Nas.
Eh, ba mu ce haka ne, Malikin Nas zai yiwu, amma Malikul Asr shine muka ce ba zai yiwu ban ka suna karatun mu. Ba a cewa Malikul Asr, ba a cewa kai Malikul Asr, sai dai a ce Malikul Asr. Ba a cewa mamallakin zamani, amma ana cewa sarkin zamani, ko ba gani ba? Ba mun ce ne kwata-kwata ba a sa ma Malik mudaf ilayhi ba, ba haka muka ce ba. Abinda muka ce shine Malik mudaf ilayhi din shi, wato zamani kullum ana jingina shi ne zuwa ga Malik ba zuwa ga Malik ba. Saboda haka zaka iya cewa Malik, Malikun Nas ko Malikin Nas, amma Malikul Asr ko Malikul Asr shine muka ce baya yiwuwa ce. Nan ga tambaya ta zo a rubuce, menene za a ce dangane da masu kafa kulillahumma cewa Allah shine ya naɗa waɗannan shugabanni azzalumai? Eh mana, Allah ne ya naɗa su azzalumai, amma ba dan su yi zalunci ba. Ba wanda ya zama sarki ba da ikon Allah ba, amma bai sanya shi ya zama sarki dan ya zalunci ba. Lokacin da Allah ta'ala ke ce alam tara illa allazi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahul mulka, dan Allah ya bashi mulki sai ya fara gardama da ubangijin Ibrahim. Allah ya bashi mulki saboda ya bi ubangijin Ibrahim ne. Godiyar shi da Allah ya bashi mulki sai ya zama godiyar shi yanzu sai ya zama ita ce me? Ita ce faɗa da Allah. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, yana gaddama da Ibrahim dangane da al'amarin ubangijin shi. Me yasa yayi haka? Me ya bashi wannan daman? Me yasa yake da ƙarfi akan ya faɗa? An atahu Allahul mulka, wai dan Allah ya bashi mulki. Ko ba lura ba? Dan Allah ya bashi mulki sai ya ɗagawa, sai ya fara faɗa da ubangijin Ibrahim. Da gaske ne ba wani tu'til mulka man tasha, duk wanda yake sarauta Allah ne ya bashi. Amma magana farko kenan. Magana ta biyu tace me? Ya bashi domin ya adalci. Fahkum bainan nasi bimadha? Inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ba haka Allah ya ce ma Dawud alaihi salam ba? To da ya sanya shi halifa sai ya ce yayi me? Sai ya ce yayi hukunci tsakanin mutane da zalunci ko da adalci? Da adalci. Saboda galat ne da shubha. Maganar farko gaskiya ce, duk wanda yake sarauta Allah ya bashi, haka ne. Amma duk wanda yake zalunci Allah ya sa shi abadan abadan abadan. Wala yarda kufur, Allah ba ya da kafirci da bayan shi.
Amma in kuka shukur, kuka gode, wannan yana gode, wannan yana karɓa da gare ku. Wa in tashkuru yardahu lakum. Ko ba lura ba? So gaskiya ne, duk wanda ya ce maka Allah ya mai da mutane sarakuna, ka ce eh. Shi ya ce su zalunci, a'a. Sai ka ce a nan wurin a'a. Don Allah, mai hukuncin, menene hukuncin azumin mai ulcer, wanda idan ya ɗauka da ƙyar yake kai azumin shi? Zai bar azumin ne ko yaya zai yi da azumin? Sai ya je wurin likitoci guda biyu adilai. Ba mu ce dole musulmi ba, adilai masu siffan adala. Likitoci guda biyu masu siffan adala wanda yake da fika da su, in suka yi mashi hukunci akan cewa azumi ba zai yiwu dangane da shi ba, ya haramta akan shi ya azumi, sai ya ajiye azumi, kullum ya dinga ciyarwa maimakon yin azumi din. Wannan shine hukunci. Kada ka zama kafi sarki, zama kafi sarki sarauta, kaka zama aktharu malakiyan minal malik, ko more royal than the king, ko more Catholic than the pope. Ko ba lura ba? Ka zauna inda aka aje ka, wannan shine biyayya. Bautan nan gabaki ɗayanta tauƙifiyya ce, sai da aka ce mana mu yi muke yi. Ba mu muka kago ba, mu muka tsamo kyawun azumi ba ko wajibcin azumi, wajabta mana aka yi saboda maslahar da ke ciki. Da ba dan Allah ya sa mana mu yi azumi, da ba mu san cewa ya kamata mu yi azumi ba. Ko ba lura ba? Saboda haka a nan wurin ya kamata mutum ya tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد